Gaggawa ce ai yanzu ba gashi an haɗu ba, ga Alhassan ɗin gashi tare da gwamnan da kowa. Ni ma jiya mun ta yi magana kuma komai an zo an haɗe ga baki ɗaya, babu wani abu. Abu dama kamar yadda na gaya maka, ba wani abu ne, tare muke, abokina ne. To alhamdulillahi. To kasan dai tsarin ita APC ɗin, wannan tsari ne wanda aka faro shi tun 2014 lokacin da muka kafa jam'iyyar APC. Abin takaici kuma har yanzu yana tafiya, kuma yadda dimokuraɗiyyar ta zo haka za a karɓe ta. Amma dai kawai shugaban jam'iyya ya sanar da mu, kuma sun sanar da mu daga Abuja cewa gwamna za a bashi kashi 60 a Kano gaba ɗaya, za a bawa waɗanda aka tarar kashi 40. Shugaban jam'iyya mun zo mun sake zama da shi, ya gaya mana a cikin meeting da muka yi a Government House, shine aka yi kwamiti muka je muka tattauna. To kafin kwamitin mun zauna mun yi shawara a tsakaninmu da shi gwamna cewa bai kamata a yi ta maganar 60-40 tun da mun zo mun haɗe gaba ɗaya. Ya kamata a ɗauki local government by local government a ga shin mu kuma APC muka ɗauki 60%. Har ma ya yi alkawarin cewa ma da inda aka samu saɓani an aka zo shi zai san yadda zai iya shiga ya warware matsalar. Da haka ba wai abu ne da ya yi zafin da har sai an je ana ta yin wa'annan maganganu a ƙasa ba, kawai gabatar masa muka yi. Kuma abin da ya sake bayyana a kwanakin nan shine su shugabannin tasirinsu yanzu ya yi ƙasa, domin ba su ne za su yi zaɓen cikin gida ba. Su shugabannin da za a je a naɗa kashi 60 zuwa kashi 40 ɗin da ake magana, ba su za su yi zaɓen cikin gida ba. Dokokin zaɓe da muka je muka gyara ta ranar Talata a Abuja, yanzu abin da aka yadda shine a duk mai wannan katin jam'iyyar APC wanda aka sabunta a kwanan nan, su suke da alhakin su haɗu su zo su fitar da ɗan takara. Wannan kawai an yi shi yanda aka yi, inda ake da korafi, shi mai girma gwamna ya ce ko yana nan kofarsa a buɗe take da shi da sauran jagorori na jam'iyya, duk wanda yake da korafi zai gabatar kuma za a duba sai a yi abin da ya dace. An yi gyare-gyare a gurare da yawa, ba wai abu ne da ya kamata a ce an je an zauna ana ta maganganu a kansa ba. Ba yadda mutane suka ɗauki maganar take ba. An ce gwamna an bashi kashi 60, kowa ya san haka, shugaban jam'iyya ya gaya mana mu da shi. A across the board duk ƙananan hukumomi kawai gwamna ya ɗauki kashi 60, kashi 40. Tsarin APC ne, ba yau aka fara ba. Mun yarda da hakan, amma dai gwamna ya yarda cewa wasu ƙananan hukumomin a ba su kashi 60 APC, shi kuma a ba shi kashi 40, wani gurin kuma a yi a haka dan dai a samu zaman lafiya, kowa a tafi tare da shi. Abin da aka samu shine an je bayan mun je mun zauna mun yi, mu ba mu yi shi akan wanda wane ya ci wane bai ci ba, amma dai an duba yadda abubuwan za su zo su zama maslaha. Ka gane ko? To da aka zo shi gwamna sai ya ɗauka cewa ko ta aka yi inda 'yan majalisa suke, saboda kasan ya kusa zama daidai da na 'yan majalisa na APC, kusan 14 zuwa 16 ne haka. To sai ya ɗauka haka ne, sai i wannan magana. Sai na ce masa a'a, ba haka bane, abin da muka yi ga yadda muka yi, amma idan yanzu ya ga haka zai yi cewa inda APC ta ci dan majalisar jiha nan za a bar mata, shi kenan. Ni gabaki ɗaya fa abin nan bai kai yanda za a zo ana ta tada haƙarƙari ba. To na farko dai ina cikin kwamitin nan, kuma ni ban ga harkar Alhassan wacce ba tawa ba, kuma ni ma fa an zaɓe ni a wannan Tudun Wada ɗin nan. Kar ka manta sanata ne ni, na kuma ci zaɓe a Tudun Wada. An yi declare na a wannan zaɓen na ci zaɓe a Tudun Wada. Kaga ba yadda za ka iya yi ka ce ba zan iya sa baki a ciki ba. Kuma Allah yana gani ni ban sa baki cewa a bawa na kaza, a bawa na kaza. Mun haɗu waye ba nawa ba. Su NNPP da su muka yi da yanzu da APC muke tare, muna zaune lafiya da kowa. Alhassan abokinmu ne. Ana gobe za a yi ni da shi da Kabiru Alhassan ma sai da muka zauna kan mu sake kallon yadda abubuwan nan yake, mu yi shawarwari mu ga yadda za a yi a zauna lafiya ba tare da an samu saɓani ba. Gaggawa ce ai yanzu ba gashi an haɗu ba, ga Alhassan ɗin gashi tare da gwamnan da kowa. Ni ma jiya mun ta yi magana kuma komai an zo an haɗe ga baki ɗaya, babu wani abu. Abu dama kamar yadda na gaya maka ba wani abu ne, tare muke, abokina ne. Cewa ba wai abu ne da zai iya raba mu ba. Ni ban ga wani problem ba. Ya zo ya karɓi fom ɗinsa, an zo an haɗu ga baki ɗaya, an je an ci gaba da abin da ake yi. Ai boy ka so sai dai gamsuwa. In so ne ai dan adam ba abin da yake so zai samu ba. Ya kamata Alhassan a bashi 100 100 fa yake da ita a hannunsa. Sai aka ce kaga in ka bashi ma 60 din haƙuri dai yayi, in ka bashi 40 din haƙuri yayi. Saboda haka generally gaba ɗaya dole sai dai a yi haƙuri, haka demokaradiyyar ta zo.
Wallahi ni ban yi zaton cewa abin zai zo mana da sauƙi ma kamar haka ba, saboda in ka kula yanzu kamar duk inda ake magana din Doguwa da Tudun Wada din, kaga lokacin da aka shafe ana ba ta kashi a tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, yanzu har an zo an fara zama. Kaga in banda nan din, ina ne kaji abin yayi zafi haka? Kuma nan din ma an zo an haɗe. In ka kula, ana ta kiki kaka fa, tare aka shiga zaɓe da APC da NNPP, an taho an je kotu, an yi kaza, abubuwa da dama. Yanzu an zo an haɗe. Ɗan ƙanƙanin lokaci fahimta ce za ta iya sawa kowa ya fahimci ɗan uwansa, a ci gaba da yin hudodin tare. Rigimar dai shine waye zai taimake ni, waye ba zai taimake ni ba. To in na ce ni zan taimake ka, kaga ai shikenan, rigima ta ƙare. Ai ba zai iya yiwuwa a cikin rayuwa, tunda ba ayoyin Qur'ani ba ne, a ce ba za a samu rigima ba. Dole inda duk haɗa ɗan adam ɗaya, biyu, uku, ai dole sai ka samu saɓani. Amma haƙuri shine abin da zai iya. Amma dai ina tabbatar maka cewa motive, intent namu na haɗuwan nan, an fara samun nasara a kanta, domin nasarar ita ce an rage gaba da rigingimu da faɗace-faɗace da cin mutunci a jihar Kano. In Allah ya so ya da farawa aka yi, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. In Allah ya so ya yarda, muna sa rai za a yi zaɓen 2027 lafiya lafiya. Wanda ya ci shikenan ya je shi, wanda bai ci ba ya haƙura, dama mun saba 'yan siyasa. Ɗaya. Na biyu, ga inda fitina ta zo ta kaure a zaɓuɓɓukan da ya faru a baya fa, da an haɗu sai makami, sai kone-kone, sai doke-doke, sai kotu, sai cin mutunci. To yanzu an zo an fara haɗuwa. Wannan fara haɗuwar da aka yi ai alkhairi ne. Dolan doliya za a fahimta. Ni zan ga me baka so, kai me baka so, ni me baya so, shikenan sai a haɗu, a ƙarshe a zo a tafi tare. Ana ci gaba da zama da tattaunawa. Yanzu ba magana na san kake mun ba, gashi na gaya maka jiyan nan muna magana da shi kamar yadda muka saba, kamar ma ba wani abu da ya faru a tsakani, kamar da yadda na yi magana. To ai abin ne da mutum yake zato, ka san da abin da bature yake cewa fear of unknown, ka yi ta zaton tsoron abin da baka sani ba. Shi dan adam ai adun man juhila ne, ya jahilci, yana tsoron abin da bai sani ba. Kar ai mun rashin adalci shine yake jin tsoro. Amma in ya samu comfort da tabbaci cewa ba za a cutar da shi ba, ai shi kenan. Ni ban ga ɗamarar barakar da ta yi yawan da ba za ta ɗinku ba. A ina take ne? Har yanzu guri guda kake magana, ina ne kuma da ina da ina da ina? Kawo mun guri guda 15 wanda kake kallon akwai fitina. Ka faɗi uku a cikin 44. Kaga har yanzu dai babu wani abu. Tsarin nan ba zai iya yiwa ba fa, mala'iku ne kawai da ya sunan la ma amrahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan adam ne fa shi, kuma dan adam kullun so yake ka ce eh, wane ya ce a'a. Haƙuri da jawabi, persuasion, tattaunawa, janyo hankali da fahimta shi zai sa a haɗu. Ƙungiyoyi ne guda biyu da suke da saɓani, wani shekara 10, wani shekara 10. Ka gane ko? Yanzu aka ce an zo an haɗu, ɗan ƙanƙanin lokaci an fara tattauna, dole wayannan abubuwa za su zo su dinga faruwa. To ni abin da ya fi damuna shine dukkaninmu mu yadda cewa muna da ƙalubale a jihar Kano. Ƙalubale ɗinmu ya sha bamban da na ƙasa da na ko ina da ina. Gaba ta samu gindin zama. Rigimar siyasan nan ta je masallaci, rigimar siyasan nan ta je kasuwa, rigimar siyasan nan ta je masarauta, rigimar siyasan nan ta je university, ta je ko ina da ina, ta je cikin gidaje ma. To yanzu an fara samun ƙofa wadda za a samu a yi sulhu a zauna lafiya. Ɗaya daga cikin ribar da Kano ta samu kenan. Kowa ya ba da haɗin kai a zauna lafiya. Wanda ya ci zaɓe shi kenan a bashi. Ai an saba ci, an saba faɗuwa, bayan za a yi a gama ba. To wannan akwai damuwa ƙwarai da gaske. A wannan gwamnati ta haɗo ta samu abubuwa wanda babu daɗi. Wani gurin ana ta ƙoƙarin gyarawa, wani gurin kuma gyaran yana ƙoƙarin faskara. Amma dai ina kallon, ina sa rai da fatan mu 'yan siyasa baki ɗaya da nan adawa da mu da muke cikin mulki, mu yadda Najeriya ita ce constituency ɗinmu. Dole mu yi ƙoƙari mu ga cewa an fita daga cikin wannan yanayi da ake ciki, musamman na tsaro, musamman na tattalin arziki, musamman na ɗarɗar da ke juna da ya zo ya zagaye mu. Dole ne sai mun haɗu, mun kwantar da hankulanmu, mun gani. Ita gwamnati dole ra'ayin mutane take bi, public opinion ne yake Guiding ɗin gwamnati. To dole ne mu haɗu mu ga ya za mu iya yi a yi abin da ƙasar nan za ta zauna lafiya, aƙalla arziki ya.